أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan shine darasinmu na bakwai a wannan littafi mai albarka, littafin Muwaɗɗa Malik, inda za mu tashi akan wannan babi na magana akan babu ma ja a filmasi biyar ra'asi wal uzni, abin da ya zo akan shafan kai da kunnuwa. Haddasani ya maliki annafi anna Abdullahi bin Umara, kaga Abdullahi bin Umara kana ya akuzul ma'a, ya zamo yana riƙon ruwa fi azwaihi da ɗan yatsunsa li uzunaihi ga kunnuwansa. Idan ya ɗibi ruwa yakan sa ya shafi kunnuwan shi haka gabaki ɗaya. Wa haddasani ya maliki annahu balagahu, a cewa labari ya isa mushi anna Jabir bin Abdullahi, kaga Jabir bin Abdullahi al-Ansari, su ila an tambaye shi an masihi akan shafa an imamata akan rawani, cewa za a iya shafa akan rawani saboda musamman irin rawanin nan na auzunawa wanda yake yana da wahalan kwancewa. An gane ko? Faƙali ce la, ba zai shafa akan rawani ba hatta yamsahu sha'aru bil ma'i, har sai ya shafi kanshi da ruwa. Mutum ya shafa, ya riga ya ɗaura rawani, to ba zai shafa a rawanin ba sai ya shafa gashin kanshi. To amma wani bayanin Imam Malik, mutum ya yi rawani wanda rawanin yana jin wahalan kwancewa, irin rawanin nan na auzura nan mai wahala, to idan ya tashi zai iya shafa akan rawanin. A cikin fikin Imam Malik za a iya shafa akan rawanin, amma a nan a wannan hadisi yana nuna cewa mutum ba zai shafa akan rawani ba har sai ya shafa ainihin gashin kansa, sannan daga baya sai zai shafa a rawanin. Wa haddathani an Maliki an Hisham bin Urwata anna Aba Urwata bin Zubairi kana ya zamo yanzu imamata, yana cire rawani wai musawwara asahu bil ma'i. Idan ya cire rawanin wai musawwara asahu sai ya shafi kanshi bil ma'i ruwa. Wa haddathani an Maliki annabi annahu, cewa shi Nafi ra'a Safiyata, ya ga Safiya binta Abi Ubaidati, yar Abi Ubaidi, imra'ata Abdullahi bin Umara, ita mata ce ta Abdullahi bin Umara, tanzu himaraha, ta ce dan kwalinta, wata musawa ala ra'siha, ta yi shafa akan ta bilma'i da ruwa. Ma'ana da ta yi alola ta zo wurin shafan kai ta cire dan kwalin ta shafa ainihin kanta, ba ta shafa kan dan kwalin ba. Wa Nafi'u, shi Nafi'u yawma idan a wannan lokaci sagirun yana yaro. Wasu ila Maliku, an tambayi Imam Malik ana da masayin ga shafa ana imamatin akan rawani wal himarin da dan kwali, a yi shafa akan rawani ko dan kwali? Faƙale faɗa layan bagi, bai kamata ba an yi Musa rajulu, namiji shafa wala mar'atu ko mace ala imamatin akan rawani wala himarin ko a dan kwali, bai halatta mutum ya shafa akan nan ba, ji Imam Malik. Wal yamsaha, si shafa ala ru'usi ma bisa kawunan su. Wasu ila Malikun, an tambayi Imam Malik an rajulin ga mutum ta walla sai alwala, mutum ne alwala fa nasiya sai manta an yi Musa ala ra'asi, ya manta bai yi shafa ba a kansa, hatta jaffa wuru'a, har sai daga kokon alwallansa suka bushe sai tuna, ah, ai bai shafa akan kansa ba. Ƙala Maliku ya faɗa, ara ina ganin an yi Musa ya shafa bi ra'asi a kansa, kawai daga lokacin da ya tuna ya shafa a kansa din. Wa in kana qad salla, idan ya zamo yayi sallah an yi da salata, to sai sake wannan sallah tunda farilla ne bari. Amma in sunna ne kaman kuskuren baki ko shashshaka ruwa, a'a, wannan zai shashshaka ko kuma ya tace ruwan saboda sallar da zai yi gaba. Amma nan tunda farilla ne, yi shafan kan kuma ya sake sallah din. Ma ja a abin da ya zo filmasi wurin shafa alal hufaini akan hufi. Hufi wani takalmi ne da sarakuna ke sawa na da, yanzu yana da wuyan samu sai an je ƙasashen Larabawa ko kuma idan an je a gidan manyan sarakuna. Haddasani Yahya an Maliki an Ibn Shihabin an Ubadi bin Ziyadi Riyadi min walad al-Mugirati, yana ga cikin dan Mugirati bin Shubata, ana abi ya so ga babansa, ana al-Mugirata ya so ga Mugirati ibn Shubata.
Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kaga manzo Allah tsira da amincin Allah shi tabbata gare shi, zahaba ya tafi da hajatihi, zai je biya bukatunsa, fi gazwati Tabuka, yaƙin Tabuka. Da aka yaƙin Tabuka, manzo Allah tsira da amincin Allah shi tabbata gare shi ya tafi zai je biya wasu bukatunsa, zai yi bayan gida. Qala al-Mughiratu, Mughiratu ya faɗa ya ce fa zahabtu, sai ya tafi ma'ahu tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bima in naje na bi shi tare da ruwa. Fa ja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi ya zo, fasa kabutu alaihi ma'a, bayan ya gama qala'ul haja sai na zo na zuba mishi ruwa, fagasala wajhahu, annabi ya wanke fuskansa. Summa zahaba, sai ya tafi kurji yadayhi, yana so ya fitar da hannunsa minkum mai jubbati, daga hannun rigan wannan ɗinsa, bargonsa, daga bargon yana so ya cire bargon nasa. A falam yasa bai sami iko ba milliki mai jubbati, saboda kuncin hannun rigan bargon, bargon nashi ya yi matsi, annabi bai iya fitar da hannun nashi ta waje ba. An gane ko? Fa karaja kuma sai annabi ya fitar da su min tahatil jubbati, daga ƙarƙashin bargon ya fitar da hannunsa ta baya kenan. Faga sala yadayhi, ya ce sai annabi wanke hannunsa, wa masaha yi shafa ga rasi da kansa, sannan wa masaha annabi ya shafa alal hufaini akan hufi, domin akwai hufi a jikin shi. Wa ja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi ya zo, wa Abdurrahman bin Aufi, ya ce a lokacin Abdurrahman bin Aufi ya ummu yana mutane limanci. Bakar sallah bihim raka'atan, gashi annabi shi Abdurrahman bin Auf ya riga ya mutane sallah raka'a ɗaya. Fa sallallahu alaihi wasallam raka'ata, sai annabi sai ya sallaci raka'a ɗaya allati baqiyat alaihim, wanda take tayi saura a gare su. Annabi da ya sallata fa fazi annasu, mutane suka razana. Falamma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yayin da manzon Allah ya gama sallah, qala ya ce a san kun kyauta. Wa haddathani an Maliki annafi Abdullah bin Dinari annahu ma cewa su aka bara sun bashi labari anna Abdullah bin Umara, shi Abdullah bin Umara dan sinna Umar kenan, kaddamar Kufa ta ya je Kufa ala Sa'ad bin Abi Waqas, ya je wurin Sa'ad bin Abi Waqas a Kufa, huwa amiruwa, a lokacin shine sarkin Kufa, shine limamin Kufa kenan, a wanda yake gwamna na Kufa a wannan lokacin. Fara'ahu Abdullahi bin Umara, sai Abdullahi bin Umara ya gan shi ya musau alal hufaini, yana shafa akan hufi. Fa naka da zalika alaihi, Abdullahi bin Umar sai inkarin wannan abu da ya ga Sa'ad bin Abi Waqas yana yi. Faqala ya fada, faqala lahu Sa'adu, sai Sa'ad ya ce mishi sal abaka, ka tambayi mahaifinka, idza qadimta alaihi, idan ka koma gare shi. Faqadima Abdullahi, shi Abdullahi bin Umar sai ya koma, ya koma Madina. Fa yana sai ya manta an ya sala Umar, ya tambayi Umar an zalika kan haka, hatta qadima Sa'adu, har Sa'ad ya dawo daga Kufa kenan. Faqala sai ya ce mishi asalta abaka, ka tambayi mahaifinka? Faqala ya ce la, ban tambaye shi ba. Fasala wa Abdullahi, sai Abdullahi ya tambaye shi. Faqala Umaru, sai Sayyidina Umar shi idza da karkar jilaka, idan ka shigar da kafafuwanka fil hufaini a cikin hufi, ko ma dahirata ne, duka kafafuwan nan naka suna tsarki, kumsa alaihi ma kai shafa a gare su. Qala Abdullahi, sai Abdullahi ya faɗa, wa in ja ahaduna min al-gaidi, ko da ɗayan mu ya taho daga wurin gaidi ne, in dai kafar shi na da kyau zai shafa a kai ne. Faqala Umar, Umar ya ce na'am haka ne, wa in ja ahadukum min al-gaidi, ko da ɗayan ku ya zo daga wurin gaidi. Wa haddathani an Maliki annafi anna Abdullahi bin Umara, kaga Abdullahi bin Umara bala yayi boli fi suqin a kasuwa, a wata kasuwa ya je cin kasuwa sai koma gefe yi boli, ba wai a tsakiyar kasuwar yi ba, a'a ya koma gefe yi boli. Sun mata walla a sai alwala, fagasala wajhahu, sai wanke fuskansa, waye dai da hannuwansa, wa masa ra'sahu, ya shafi kansa. Sun madu'iya, sai aka kira shi li janazatin ga jana'iza, fiye salli alaiha, domin yin wannan sallah jana'iza sallah hina da kala masjida, yayin da ya shiga masallaci, fa masa sai ya shafa ala hufai ya bisa hufinsa, sun masalla alaiha, sai ya salla kan wani hufi. Wa haddathani an Maliki an Sa'idi bin Abdurrahman ibn Ruqayshi annahu cewa shi kala ya fada, ra'aitu Anas bin Malik, na gane bin Malik ata Quba, ya je wuri Quba, wa bala sai boli, sun ma'uti, sai aka yi mishi biwalu inda ruwa, fata walla a sai alwala, faka sala wajahu, yawanke fuskansa, wai dai da hannuwansa, ila mirfiqaini, zuwa marafiqai, wa masa yi shafa bi ra'si da kansa, wa masa yi shafa ala hufaini a bisa hufinsa guda biyu. Sun maja almasjid, sai ya je masallaci, fa salla, sai yi salla. Qala ya fada wasu ila Malikin, an tambayi Imam Malik sarkin malamai, An rajulin, ga mutum, ta walla adiya alwala lu a salati, irin alwallan sallah, sun malabasa hufaihi, sai ya ɗora hufinsa, sun mabala, sannan sai ya zo mutumin ya bauli, sun mana za ma sai ya cire wannan hufin nasa, sun marar da kuma sai ya mai da waɗannan hufin nasu fiye jilai ya kafafun shi. A yasta anifal wulu'a, zai sake alwala? Kala Imam Malik ya faɗa, li yanzu a hufaihi, cire hufinsa, wale kasiri da jilai, wanke kafafuwansa. Wa inna ma yamsahu al hufaini, zai yi shafa ne akan hufi mana da kalan jilai wanda ya shigar da kafafuwansu fil hufaini, a cikin hufi. Wa huma dahirata ne, hufin suna da tsarki, kafafuwan nasu na da tsarki, bi duhurul wudu'i, da tsarkin alwala. Wa amma ma da kalar rijlaihi, amma wanda ya shigar da kafafuwan shi fil hufaini, a cikin hufi, wa huma gairu dahirata ne, kafafuwan nan nashi ba su da tsarki, bi duhurul wudu'i, da tsarkin alwala, la musawa alal hufaini, ba zai shafa akan hufin nan nashi guda biyu ba. Kala ya faɗa, wasu ila Malikun, an tambayi Imam Malik, an rajulin, ga mutum, ta walla adiya alwala wa alayhi huffuhu, yana a gari shi na da hufi, fa masaha, sai ya shafa, a fasaha, sai ya mantuwa a nan da masa ya shafa alal hufaini akan hufi, hatta jaffa wulu a ha alwallan shi ya bushe, gaɓoɓin alwallan suka bushe, ya manta bai shafa akan hufi ba. Wa salla, sai ya salla. Kala ya faɗa, liyam sa ala hufaihi, to yanzu tun da ya tana ya shafa akan hufinsa, wani idi salati, ya sake sallah, wala ya idi wulu'a, ba zai sake alwala ba, wannan alwala ta yi, shafan kawai zai akan hufi. Wasu ila Malikun, an tambayi Imam Malik, an rajulin, ga mutum, ga salaka da mai da ya wanke kafafuwansa, sun malabisa hufai, sai ya ɗaura hufinsa, sun masta na farwulu a sai fara alwala. Faƙala ya faɗa, liyan za a hufai, cire hufinsa, sun mala ya tawalla, sannan ya alwala, wale ga sirri jile, ya wanke kafafuwansa. Wannan kenan. Al'amalu, aiki, filmasin, a gurin shafa, alal hufaini, akan hufi. Haddasani yaya an Maliki an Hisham bin Urwata annahu, cewa shi, ra'a abahu, ya ga baban shi, yamsau, yana shafa, alal hufaini, akan hufi guda biyu. Kala ya faɗa, wa kana, ya zamo, la yazidu, bai yi ƙari, idza masaha, idan ya shafa, alal hufaini, akan hufi guda biyu, ala an yamsaha zuhurahuma, baya ƙari akan sai ya shafi a wajensu, wala yamsahu, baya shafa ga budunuhuma cikin su. Idan ya shafa a saman hufi din, ma'ana baya shafa a ƙasan hufi. Wannan kenan shine idza masa Allah hufaini, idan ya shafa a kan hufi, ala an yamsa, ya shafa ga zuhuru ma wajen su, wala musahu, bai shafa ga buduni ma cikin su, karkashi kenan, ƙarƙashin hufi. Wa haddathani ya Maliki annahu, cewa shi, sa'ala Ibn Shihabi, ya tambaye Shihabi, ana da masin ga shafa alal hufaini, ga hufi, kaifa huwa, yaya ake shafa akan hufi? Fa da kan Ibn Shihabi sai shigar da idayidi ɗayan kafafuwansa ta talhufi, ƙarƙashin hufi, hidayidi ɗayan hannuwansa ta talhufi, ƙarƙashin hufi, sai sa hannunsa ɗaya a ƙarƙashin hufi, wal ukura, ɗaya kuma hannun, fauka, sama da hufi, summa amarra kuma, sai ya cuɗar da su, ya shafa kenan. Da ya sa ma'ana sai haka, sai haka, wannan hannun na da ƙasa, wannan na sama, ya shafa haka. To yadda ya shafa kan hufi kenan. Saboda haka idan aka je kuma kafan hagu, ita kuma wannan hannun dama sai ta je ƙasa, wannan ita kuma ta zo sama, saboda ita ma an zo gidanta. To ita ma sai ta ko hannun dama sai ya koma ƙasa, hannun hagu ya koma sama. Amma a dama ne haka za a yi shi. Wannan kenan, shi ne haka yake shafa. Ƙala Yahaya ya faɗa, ƙala Malik, Imam Malik ya faɗa, wa qawli Ibn Shihab, kaga zance Ibn Shihab habbu shi ne fi soyuwan masu mito abin da na ji ilayya ya gani fi zalika kan haka. Wannan shine ƙarshen karatunmu na Muwaɗɗa Malik. Za mu tashi a karatu na gaba, ma ja a fi ru'afi, abin da ya zo akan haɓu. Allah ya sa mu dace, Allah ya alba amfanar da mu, mu da muke wannan karatu da waɗanda suke saurara, albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.